Sai ka shanya ni kwata-kwata ka gidawa.
Ai kana ji ne, abubuwa ne suke yawa sakamakon yadda yanzu gashi kaga lamuran aikin gona dan sauƙaƙa. Shi yasa nake kuma kai gashi in na zo na zauna majalisar taka baka bani irin labarin ko na makaranta tunda dai ko kun yi.
Kai, Allah sarki Santsi, haka tuna min da wani malami namu.
Na mene za ka bani labarin, za ka riƙa min magana akan wasu malamai ko mugaye? Ka faɗa min labari akan wanda abokai ne da an shaƙu da su.
Allah Santsi.
To ai shine labari ma labarin malami ka ba wani labarin malami ni kaga tafiya ta.
Santsi, zo mana. Ai malamai ba mugaye ba ne, Santsi.
A za ga mu da suka samu muka riƙa mai tarago.
A'a, zo ka ji. Amma bari ka ji, da kai wannan maganar har ka tuna min da wani abokina.
Aboki?
Usman Alhaji Kabiru.
Usman Alhaji.
Alhaji Kabiru. Ai mutumin arziki ne ga.
A'a. To in dai ku haka ne, ka tabbata dai Usman Alhaji Kabiru kai baka manta ba.
Sunan shi kenan. A ya za in manta shi? Yayi min abin da ba zan taɓa manta da shi a makaranta ba.
Dan aji.
Dan ajin mu ne kud da kud.
Ai ko akwai yadda za a yi.
Ko? Har da cewa mu samu guri mu zauna?
To ai shine ko dai shine wani dan dogo gajere ruwan tarwatsa tarwatsa.
A'a, Santsi, ko ka san shi ne?
To ai ka san mu irin da tsarata yanzu sai mu iya gano shi.
Kai Santsi, gaskiya baka san shi ba. Ai ina gaya ma babansa ba ma iya Alhaji ya tsaya ba. Sanata ne babansa. Binni ana ji da ubansa. Sanata. Ina za ka je ne?
Ai yanzu in haka ne zuwa zan yi, zan dawo.
A Santsi, zo ka je, akwai jiya ka ce jira ka.
Bari zan je, zan dawo.
Baka dawo ba, Santsi.
Zan dawo.
Santsi.
Dodo a lambu, ga dodo a lambu. Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu. Dodo a lambu, ga dodo a lambu.
Haba Santsi, haba Santsi, ko sallama babu ka zo ka ce wani wai in baka kuɗi.
Eh, salamu alaikum, yanzu ba ni kuɗi na. Kuma haka ka zo yanzu gashi ka zo kana ta tarkarar nan, ba ni kuɗi na. Ba su ci wannan kuɗin.
To Santsi, ina ji ɗazu ɗazu muka yi magana da kai.
Da safe.
In aka da safen aka samu ɗan gona haka. A ringa
Ni yanzu na walwala wannan abin kawai, ni ka bani kuɗi na yanzu, ba ma wannan magana yanzu, kawai ka bani kuɗi na.
Shikenan. Haka zan baka
Bani kuɗi na, eh, ka bani kuɗi na. To ko ba su?
Haba, ɗazu safe muka yi magana nan ka ce wani ba kuɗi, ga kuɗin ka.
To a ciro a bani kuɗi na. To a bani, shikenan.
Shikenan.
Wadalla yake.
Abu wani sarki. Abu wani sarki. Shikenan mutane ba za a yi musu gata ba. Eh? Ɗazu ɗazu muka yi magana kun zo kun dawo mutane. A ba ku kuɗin ka. Ga kuɗin nan an baka. Ka je ka
Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
Gaskiya inda ya cuce mu, akan me za a yi kidnapping ɗin mutum ya ce zai je ya fitsari wai a ƙyale shi? Bari in je mu haɗe da su inda duk hukuncin da zai yanke mana sai dai in ya yanke mana tare. Haba da Allah.
Kun san yadda muke da mai gida akan kuɗin kamfen ɗin nan? Kun kuma zo kun saki wannan?
Mai gida, laifin inda ne.
Akan me mutum ba dabba ba za ka sake shi ya tafi ya ce zai je yau fitsari? Eh? To yanzu da wanda kuɗi zan ba mai gida kuɗin kamfen ɗin? To ku ɓace min waje ku bani waje.
Dodo a lambu, ga dodo a lambu.
To kai yanzu ga wannan kaɗan taɓa. To kai menene ke damun kai? Na ga yanzu gaba ɗaya ka zo kana cikin damuwa. Ina malafi da ka zo yanzu ka haɗu da ni Mai mutunci na zo ba a gabatar ba.
Duk wannan ba. Wayata da aka ansa, suka ce aka kira mahaifina kawo kuɗi. To mahaifina a yace yake so na tabbata nan sai ya kawo musu. Kuma dai ba a kawo kuɗin nan ba. Kai, gaskiya ma za a kawo kuɗin.
Za a kawo kuɗi?
Zai aiko musu da kuɗin nan.
Wurin ta in samu biyu.
Amma malam, ka zauna.
To yanzu ba na nan ba, in maza in je in sanar da su cewa ba a kawo kuɗi ba yanzu. A kawo kuɗi.
Ai ka san menene matsala? Lambar ce ba hanta ce ta ba, sakamakon ban saba irin wannan tafiye-tafiyen ba. Wannan din ma da ƙyarrin daɗin na ya bani na.
Baka hada ce lambar ba?
Eh wallahi.
Ka amma dai ka ja mana asara.
Ah, ya malam, na ja maka asara.
Au, ina nufin ka ja musu asara. To ka zo da ka ci abincin nan.
A lambu ga dodo.
Yara na wayar gayan nan ce wanda aka kira da insa aka kira.
Wa ya gaya ma ana ansa wayar wanda muka yi kidnapping ɗin shi ka kawo mana? Wa ya gaya maka haka? Sai dai mu yi amfani da sabon layuka. Ita ka. Ko ka anshi wayan nan, ka kawo min sabon layi ka samu. Ka ɗau min lambar nan.
Dodo a lambu ga dodo a lambu. Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
Kowanne mutum sai ka ji yana dodo dodo dodo. Abin gaba ɗaya ya ɗaga min hankali.
Abin tada hankali ne, dole ya tayar ma da hankali irin wannan labari.
Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
To yanzu dai ka duba ka gani. Rannan ɗan Fulani fa yana kiwo ya gudu ya bar shanunsa.
To ba dole
Ɗan wajen abin nan, Rabi'u mai salak. Saboda dodon nan ya damu mutane.
Ni fa dodon nan ma kwata-kwata ban yarda da shi ba. Dodon nan tunani na ma ƙarya ne kawai, ni ban yarda da shi ba.
No, Ado, ba haka bane ba gaskiya.
Wai abin duba ne, ni ban yarda da wannan.
To ai baka san da mutum ɗaya ne ya ga dodon. Shanun ma yanzu haka rabi aka gani, rabin.
Dodon nan ne na lambun nan da ke.
Shi ɗin dai, amma kaga rannan na ga wani suna ta guje-guje.
To ni fa duk gaba ɗaya labari nake ta ji, amma ni ban yarda da shi ba har yau.
To ai dama haka take, abokina ma san sai abokin mu ɗin nan rannan nan ya zo yana ga mai dodo, ce wallahi sai ya je da mu.
To shi san wannan magana, amma dodon nan ma ba gaskiya bane, abu ko ba gaskiya bane shi zai.
Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
Sallar walha sunna ce mai ƙarfi. Mafi ƙarancinta raka'a biyu, mafi falalarta raka'a takwas. Idan mutum ya ƙara akan haka babu laifi, domin manzon Allah ya sallace ta raka'a takwas lokacin buɗe Makka.
Ka bauta wa Ubangijinka har ka samu sakankancewa da Ubangijinka. Malamai suna cewa kai ta bin Allah har ka gamu da Allah lafiya, ma'ana har rasuwa ta zo maka. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana, ahabbul a'mali ila Allah adawamaha wa in qalla. Ayyukan da Allah ya fi so, in ji manzon Allah, dawwamammun su komai kankanta su. Idan an kawo manzon Allah abubuwa kamar guda uku, to sai ya ɗauki, ko da guda biyu a kawo, to sai ya ɗauki mafi sauƙinsa. Allah ya ba mu aikatawa, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
‘Yan uwa, ga wata garaɓasa mai gwaɓi. Imam Ahmad yana cewa duk wanda ya mutu akan musulunci da sunna, to ya mutu akan dukkan alkhairi. Zahabi ne ya fitar a littafinsa.
A cikin wannan makaranta, in ba ku manta ba, a nan aka samu ɗalibin da ya lashe gasar jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Ina so ku sani, ko kun sani ko ba ku sani ba, burin iyaye su ga sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya da karatu, sannan su aiki tukuru don siya wa kansu mutunci. Billahi azim, daga yau sai yau, kada wata ko wani ya sake min soyayya a cikin makarantar nan.
Soyayya wata aba ce wacce take shiga zuciyarmu ba tare da mun sani ba.
To ina so ki ba wa zuciyarki amsa.
Dakata. Eh, shi ne amsar Zayyano, ko da kuwa sun haka.
Dala ɗan tsaya sarkin kishi. Daga misali, ko da ke ma kina son shi ne?
Duk abin da na ƙudiri niyyar zan yi, to ba makawa sai na yi shi. Don haka zoben ki yana tare da ni.
Zancen zoben nan nashi ina sa min wasu wasi a zuciya.
Me kike nufi?
Na ga kina neman ki wuce gona da iri.
Anya kuwa Zainab, kina ganin da akwai adadin kuɗin da za su iya sawa a mallaki zoben da yake hannun Zayyan? Mujahid!
Zoben iko.
A kullum zuciyata tunanin ki take, kuma ba da abin da take yi banda tunanin ki a koda yaushe.
So kake ga cewa baka san Halima?
Ina so ka sani na.